Jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda ta taimaki al'umma tun daga hawarta mulki 1999 zuwa har lokacin da aka dinga yi mana ƙage, ana yi mana sharurruka har zuwa 2014 da 15 aka cire mu daga kan mulki. Duk irin sharri, ba irin sharrin da ba a yi mana ba. An ce mu muka lalata ƙasa, mu muka lalata tattalin arzikin ƙasa, mu muka yi kaza. To alhamdulillah, ita gaskiya daɗina da ita jinkiri. To yau 2015 jam'iyyar APC ta tsintsiya wadda ta shigo mara shara ta lalata komai da komai. To a yau abinda Bahaushe yake kira 'yar manuniya ta nuna. Kuma duk abubuwa wanda jam'iyyar PDP ta yi na alheri, na ciyar da ƙasa gaba, na tallafin tattalin arziki, kada al'umma su sha wuya, kowa yana gani. Dama Bahaushe ya ce ita sakayya tun daga duniya ma take kafin a je wani guri. To alhamdulillah, duba da yanayin yadda Najeriya ta zamanto wato babban birnin tarayya na talauci, duba da yanayin mutum miliyan 71 dangane da rahoton Babban Bankin Duniya da ya wallafa, ya ce mutane miliyan 71 suna cikin matsanancin talauci. Sannan mutum miliyan 133 a Najeriya suna cikin wato abin da ake kira matalauta ne ta ɓangarori da dama. In ka ɗauko ɓangaren ilimi, matalauta ne, ɓangaren lafiya matalauta ne, ɓangaren muhalli matalauta ne, ɓangaren abubuwa da dama mutane miliyan 133 suna cikin wannan masifa da ƙangi na talauci. To sannan na ji hirar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To dama ka san an ce mai kaman zuwa kan aika, kuma duk wanda a matsayinsa na shugaban ƙasa ya fito ya yi wa'annan maganganu, ya yi alƙawarurruka kusan guda 41. To a ƙasar nan jam'iyyar APC ta sa mutane sun goge ta yadda duk wani abu da zaka fito ka zo ka ce zaka yi alƙawari, to wallahi sai dai mu kalle ka, domin a baya ma an yi dubunka. Kuma ni abin da nake gani shine, tunda shi shugaba Muhammadu Buhari babu yadda bai yi ba domin ya ga cewa ya hallakar da 'yan Najeriya, to amma abin bai yiwu ba bisa zargi. Sai nake ganin kamar shi suka san yadda suka yi suka turo shi wannan Bola Ahmed Tinubu domin ya zo shi kuma ya zo ya ƙara samu. To amma cikin ikon Allah da izininsa, jam'iyyar PDP a tsaye muke, musamman a nan jihar Kano. Jam'iyyar PDP na farko ba mu yarda da wannan tsari na yadda ake tafikar da abubuwa na tattalin arziki a wannan gwamnati ta APC ba. Sannan in ka duba za ka ga akwai abubuwa waɗanda suke da alaƙa ta yadda tun lokacin da ita wannan jam'iyya ta APC ta shigo mulki, akwai abin da ake kira wato economic indicators. So in ka kalle su za ka ga yadda tattalin arzikin Najeriya ya yi rauni, domin yanzu maganar da ake yi shine kulli yaumin jin daɗin ɗan Najeriya a hankali muna ta wato adabo da shi, muna ta baibai da jin daɗin abubuwan more daɗin rayuwa da kuma abubuwan jin daɗin rayuwa. A hankali muna ta musu sallama, suna rabuwa da mu, mu muna rabuwa da su. Domin idan ka duba daga kan abin da ya kama daga shekara ta 2016 zuwa ta 2017, mutum miliyan 7,956 ne suka rasa ayyuka na yi a faɗin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma mutane waɗanda suke kan ganiyar lokacin shekarun ayyuka, shine da Turanci ake kira population, abin nan, work, abin nan, working age population. To su wannan mutanen sun ƙaru daga mutum miliyan 103.3 zuwa miliyan 111 da kuma ɗigo ɗaya. Wannan rahoto ya fito ne daga Babban Bankin Duniya, that is International Bank of Reconstruction and Development. To sannan idan ka zo kuma ka sake dubawa, za ka gani cewar akwai matsaloli na tsaro da kuma matsaloli na wato abubuwa marasa daɗi a ƙasar nan, kamar irin su satar mutane ɗin nan, ko irin fashe-fashen daji, daba, a je har garuruwa a kori mutane, a ƙwace dukiyoyinsu, sannan kuma in ba su yi wasa ba a yayyanka su.
To wannan shi ma matsala ne babba wanda jam'iyyar APC ita ta kawo wannan matsalar. Kafin shigowar jam'iyyar APC mulki, mu a Najeriya ba mu san wani abu ba, musamman a nan yankin Arewa, da ake kira kidnapping. Kidnapping ma watakila word ɗin ma bata fara yawo sosai ba a irin nan sai da jam'iyyar APC ta kama mulki. Saboda haka muna alawadai da wannan a tsare-tsare da suke yi na tsaro ta yadda suka gaza kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. Sannan a daidai wannan yanayi, wato dukkaninmu mu waɗanda muka yi takarkari na majalisar tarayya, muna Allah wadai da wannan ƙarin kuɗi na farashin man fetur babu gaira babu dalili. Idan ka san kana so ka yi gyara akan harkar man fetur, to ai ya kamata a ce tirren gini tirren zane. Kuma ni na faɗa, 'yan majalisunmu na tarayya waɗanda suka yi majalisa ta tara su suka fara jawo wannan matsala. Sannan kuma talakawa mu kuma da muka zo aka je ba yadda ba mu yi ba, mun ce a kaucewa tsarin nan na jam'iyyar APC domin ba masu tausayawa al'umma ba ne. Mutane ne waɗanda ake kira 'yan jari hujja, su babu ruwansu, duk abin da zai samu mutum ma su ba su damu ba a matsayinsu na 'yan jari hujja. Kai a matsayinka na ɗan ƙasa za su lakaɗa ka su sa ka a cikin wani irin yanayi, duk abin da zai same ka su babu ruwansu. So saboda haka mun haɗu mun yi tir, mun yi tofin alatsi ne, mun yi alawadai da wannan tsare-tsare nasu. Yanzu ka duba ka gani yadda mutane suke tashi daga talakawa kuma ma suna komawa matsiyata, domin duk abin da aka ce ma mutum talaka ne, to wataƙila za a ce a zai iya mallakar kaza ko zai iya yin wani abu wanda yake zai iya ɗan nuna yana da sandan duka. To amma yanzu duk wanda yake da wani abu, kusan abun gaba ɗaya ya ƙare. Yanzu in ka kalli ɗan Najeriya, wallahi sai ka tausaya masa, domin ni kaina sati 3 kawai na yi na ɗan yi tafiya, da na dawo na je garinmu, wallahi haka na gani gaba ɗaya mutane duk sun rame. So wannan ba abu ne mai kyau ba, ba kuma hali ne wanda ya kamata a ce 'yan Najeriya sun tsinci kansu a ciki ba. So akwai abubuwa guda biyar muhimmai waɗanda muka yi alawadai da su. Na farko na faɗa, mun yi alawadai da ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a ƙasar nan, wannan ba daidai ba ne. Sannan ba mu yadda ba kuma muna alawadai da yanayin yadda wato ake tafikar da harkokin wato kuɗaɗen ƙasashen waje a wannan ƙasa tamu. Wannan hali ya kai sai dai a ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba mu taɓa ganin masifa da bala'i ta yadda naira take faɗuwa a darajance irin wannan tsari na jam'iyyar APC. Tun da jam'iyyar APC ta shigo, kullum naira faɗuwa take. Jam'iyyar APC sun shigo sun samu dalar Amurka a kan naira 150, amma ba su tafi ba sai da suka tafi suka batta a kan naira 750. So yanzu kuma maganar da ake yi, shi kuma wannan a wata gaba ɗaya biyu daga shigowarsa, kaga a minti 3 ya kada Najeriya gaba ɗaya, ya lalata ta, domin ba su yi tunanin cewa bari su zauna su yi aiki da hankali domin su ce a'a, ok, to bari kafin mu fara fito da wani abu wanda za mu matsa wa talaka, a mu fara yin wani abu wanda talaka zai ji daɗi. Domin ka zo ka yi ƙarin kuɗin man fetur, kafin ka ƙara albashi, kafin ka daidaita abubuwa na siye da siyarwa waɗanda za su zama su ne sanyin idaniyar talaka, to in ka zo kuma ka zo ka ɗora masa kuɗin man fetur, ka ƙara ɗora masa. Sannan yanzu maganar da ake yi daga nan zuwa wasu 'yan kwanaki, abin da suke so shine ma man fetur ɗin ya kai naira 1,250. To kaga mu ba za mu yadda ba, mu jam'iyyar PDP, musamman wannan babban gida namu na waɗanda suka yi takarar majalisar tarayya a shekara ta 2023. Sannan na uku, ba mu yadda da yadda ɗan Najeriya a cikin kowane minti ɗaya yake faɗawa talauci. Wannan rahotanni da dama na Babban Bankin Duniya da kuma na hukumar ƙididdiga ta ƙasa, National Bureau of Statistics, su ma sun rubuta wannan ranar 18 ga watan wato shida na shekara ta 2023. Duk wanda ya je duba zai gani. Sannan abu na gaba, muna alawadai ba kuma mu yadda da yanayin yadda harkokin tsaro suke a ƙasar nan ba. Abu na biyar, ba mu yadda, muna alawadai da ƙarin kuɗi da aka yi wa 'ya'yan Najeriya 'yan makaranta da suke zuwa jami'o'i.
Wannan babban masifa ce. Sannan mun yi condemning, muna alawadai da harkoki na yadda aka watsar da malaman makaranta na jami'o'i, da yadda aka watsar da buƙatunsu, da kuma yadda aka watsar da buƙatun 'ya'yanmu da suke zuwa wa'annan jami'o'i. To, wayannan abubuwan su ne abubuwan da muka yi alawadai da su. Muna tir, muna tofin alatsi ne. Mun san cewa lallai Najeriya ba ta yi sa'a ba, domin wannan gwamnati da aka zo aka ce an rantsar da ita haramtacciyar gwamnati ce. A mu yadda muke kallon abubuwa yadda suka faru tun daga jefa ƙuri'a zuwa tattara sakamako, aka ƙi sanya sakamako kamar yadda aka yi alkawari a irin gurare irin su Chatham House a Birtaniya. Aka ce za a yi wannan abin on abin da Bature yake kira real time result, za a saka a daidai lokacin tun daga polling unit a ɗora shi akan BVAS, komai ya fito. Duk ba a yi wannan ba. Saboda haka wannan mu muna zargin cewar an yi aringizo, an yi maguɗi akan wannan zaɓuɓɓuka. Saboda haka muna kira ga babban kotu ta Presidential Tribunal da su tsaya su kalli al'ummar Najeriya da idon rahama, domin wallahi duk wanda ya taimaka akan yadda za a yi a kayar da wannan mutanen, a cire su don ba su suka ci nasara ba, a zo a san yadda za a yi, a zo a sanya abin da yake shine na gaba wanda zai zama alfanu ga ɗan Najeriya ga kuma ita Najeriyar baki ɗaya. So wannan shine fatanmu, shine roƙonmu, shine kuma burinmu. Allah Ubangiji ya bamu nasara, Allah ya bamu sa'a. Na gode jama'a, assalamu alaikum.